Cikinta labari ne, duniya labari ce. Abin cikinta labari ne, duniya labari ce. Abin cikinta labari ne, duniya labari ce. Abin cikinta labari ne. Duniya labari ce, abin cikinta labari ne, duniya labari ce.
To, masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Mu'az Musa Ibrahim ne yake muku barka da sallah, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya, kuma da fatan an yi wato azumi a karɓaɓɓiya. Duba da an shafa azumi, an sha azumi, an sha azumi, kuma an sha rana. Allah ta'ala ya ba mu lada. Na san da yawa masu sauraro za su ce to ya dai yau din ma dai. To yau din ma dai hakan take. Duba da kusan tun a kafin azumi, satin da yake kafin azumi, muka ce mun fara bibiya. Kuma ga shirye-shirye na musamman suna ta tafiya, shirye-shiryen sallah. To yau din ma shirin na musamman ne zai zo muku, wato shirin sallah din, amma insha Allah za mu bibiya. Za mu bibiye musamman waɗanda muka yi labarurrukan su, domin mu ji a wani hali ake ciki ne yanzu, an samu ci gaba ko koya ake ciki ne, saboda fatan da muke shine dama kowa Allah ya kawo masa ci gaba mai ɗorewa. Kuma kamar da yadda kuka sani, a yau din muna tare da abokin aiki.
Masu sauraro, Buhari Isa ke wato ke muku fatan alkhairi, kuma da fatan ana ci gaba da hutun ko kuma shagulgulan bikin sallah karama lafiya da kwanciyar hankali.
Buhari, to da fatan an yi sallah lafiya duk da dai.
Eh, alhamdulillah.
Ka san daga hanya da muka fito, zaka ga mutane fa sun fara fita dan ziyarce-ziyarce.
Ka san har yanzu ai tun da yau rana ce ta huɗu ko?
Rana ce ta huɗu.
To za ga har yanzu ana ta
Ka san ai kusan a Kano zaka ga wato ranakun bayan sallah din kusan suna da yawa, ba inda kusan zaka ga idan aka ce an yi sallah din al'amarin zaka ga an ci gaba har kusan kwana, sai tsawon kwana 7.
Sosai.
Zaka ga ana yi kamar Kano gaskiya.
Kenan akai za a yi ana yi. Kuma alhamdulillah, kamar na ji a baya duka mutane sun ɗan yi magana irin wannan. Wato wani abu da ya burge ni ma'azu, duk da tsitsitsi da kuma ganin rayuwar yadda take tafiya, amma duk da haka bai hana mutane yin farin ciki ba.
A sosai kuwa.
Farin ciki da shiga mai kyau.
Gaskiya ne. A kuma ai ga duk wanda ya halarci sallar Idi a dukkan masallatai da ke faɗin jihar Kano, mutum zai sha mamakin yadda al'umma aka kwararo.
Sosai.
An kwararo sosai da sosai. Abin gunun ban sha'awa. Kowa za ka gan shi cikin nishaɗi da fara'a. To Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda ka san ai a maganar sallar Idi shine duk wanda ya je fa, to fa sai wani lokacin kuma kaga daga yanzu ai sallar Idi sai kuma babbar sallah. Idan kuma aka yi wannan fa sai wata shekarar idan da tsawon rai. To kaga abu ne wanda yana da kyau dama kai ƙoƙari ka halarta, saboda baka san gaban ko ba za ka riska ba.
za ka riska ko
To Allah ya sa dai za mu riska.
Wasu saura 'yan kwanaki.
Saura 'yan kwanaki kaɗan.
Sallar lokaci yayi.
Lokaci yayi, wani yayi azumin.
Sun yi idin, amma daga idin kuma shi
Sosai, akwai wanda ma ranar idin a masallacin idin aka kawo shi aka yi masa jana'ida.
Na ga gani kamar na ga a shirin kama Fidel ai na jana cewa Ranar idi an kawo
A masallacin Fidel ya faɗa. An kawo gawa, ya ce an mata sallah.
Gaskiya ne.
To kaga abu ne wanda watakila an azumci kusan azumi 30 tare da kila wannan kuma ga ranar sallan. Sai kuma lokaci musamman yanzu kaga yadda ake mutuwar fuju'a.
Gaskiya ne.
Zaka ga mutum kun Kwashe tsawon dare ma watakila kuna hira, amma sai ka zuwa safi Sai ka ga
Shikenan. Kuma wani lokaci za ga musamman irin wannan yanayi ana yin yawan irin wannan
Ana yawan kusan ta azumi azumi sai ka ga ana dan samun irin wannan.
Gaskiya ne.
Za ka ga ba rashin lafiya ba komai.
Sai ka ji an ce
Sai ka ji an ce wo. Kaga shi yasa dai kullun kowa ya ƙoƙari ya aikata mai kyau.
Ayi abin alkhairi.
Saboda baka san lokacin da zai zo.
Ina ai ta ba Ina.
Ba shiri. Wa irin ta ce bana mutunci da wani. Ai mutuncin kenan, ka yi ƙoƙari ka ga kayi abin mai kyau.
Ka san shi yasa ko da yaushe ake ta cewa Allah ya sa ai kyakkyawan ƙarshe.
Sosai sosai sosai.
Yi kyakkyawan ƙarshe.
Za ka ga wani, za ka ga kamar kila ma ana gab sai ka ga nishaɗin ya canja, ka ga ye nan ye nan ye nan ye nan ye nan ye nan, to fa shikenan fa.
Kwarai kuwa.
Lokacin idan ya zo wuf. To Allah ya sa mu dace.
To Allahumma amin.
To kamar da yadda na fara gabatarwa, Buhari Isa, a yau gashi za a yi kamar ba za a yi ba. Na farko dai kamar lokacin ba zai zo ba, lokacin azumi. To gashi dai har an yi azumi 30 kuma ya tafi. Yanzu gashi mun shigo mun yi sallah. Yanzu a bayan sallan ma muke.
Kwarai kuwa, tunda an ci kwana ko a ce ranaku guda 4.
Haka. Kuma kafin mu je ga hutu na azumi, mun fara bibiya na wato waɗanda muka yi labarurruka Da su a baya.
da su a baya.
Dan na ga ban sanya aka yi ba ne a social media, na ga ana tambaya ta wai baka dora ba.
Gaskiya mun yi da kai kuma za a dora, amma ban san me ya tafi da ni ba.
Ka san akwai waɗanda sunan suka me ake cewa suka dogara.
To su bi mu bashi.
Eh, insha Allah.
Gaskiya mun yi da kai za a dora.
Eh, kuma wannan din ma in Allah da na yau din ma in akwai yiwuwa sai a ƙoƙari a dora musu. Eh, kuma mun fara bibiyar a lokacin mun bibiyi ita wancan baiwar Allah wacce ta musulunta tun a karan farko, ba ta biyun ba.
Haka.
A karan farko, wacce na san zaka iya tuna ta, wacce aka sa ta ɗakin karnuka, ya zama suna cin abinci tare da karnuka, wacce ta kawai sanadiyar ta ce za ta musulunta ta haɗu da ƙalubale daban-daban. Mun tattauna da ita a wannan lokaci, lokacin ma har ta nuna cewar Matashiya sosai, har ta nuna cewar ai ba ta gari, tana can garinsu can Maiduguri.
Matashiyar nan kenan.
Maiduguri. Kuma a lokacin ma ta gaya mana cewar yadda wata cousin ɗinta, za a ce 'yar uwarta ne, wacce ta zo ta nuna mata tana so ta musulunta, duk saboda shiga da ta ga tana yi, wato ta zama kamila. Ita ba fa ta ga ya kamata fa a ce ta musulunta.
Gaskiya ne.
Kuma ita kuma yarinyar ba ta tsaya wani jinkiri ba, kawai wuf kawai ta mata wuf kawai ta musulunta, ta ba ta kalmar shahada kawai.
Ai dama ba a kasa a gwiwa.
To ai ka san me ya faru kuma? Wallahi azumin nan ma ta ƙara kwatawa.
An ta musuluntar da wata.
Wallahi namiji ma.
Namiji ne. To kaga ta zama jakadiya.
Ta zama jakadiya. Shi dan a ƙarshe abin da ya tashi za mu ƙara bibiyar ta, amma ko ba yau ba insha Allah, abin da sai da babanta ya ce to ta bar gari ta hijira. Saboda abin ya saboda ta nuna cewar ya zo wajenta yana so ya musulunta, matashi ne haka makocinsu. Kuma ta ce irin da ya tsawon kafa ne, domin zai kai dai shekara 19. Ta ce shekararsa 19 zuwa 20. To gaba da shi take gaskiya, ta girme shi. To amma a yanayin yadda yake ganin ta, ta ce min sai ya zama yana yawan kawo mata zancen shi fa musulunta fa yake so ya fa. To saboda wancan kalubalen da ta ga ya faru a baya sai ta kiyarda.
Tana tsoron kare.
Tana tsoron kar ya zo ta musuluntar da shi ta fuskanci ƙalubale. Wala yaron nan kuwa ya tashi ya je kusa da garinsu wajen yan kwamiti, ya je ku aka musuluntar da shi.
Masha Allah.
Da ya je kuma da ya dawo sai ya zo wajenta ta koya mashi yadda zai sallah. Ai ƙofa nan ƙofa suka ce da wa Allah ya haɗa su ba da ita ba.
Eh, suna ganin laifin ita ce ta
Ai suna ganin duk abin da ya faru shine.
Ita ce.
Sai na ce to keke din ce? Ta ce eh, ita ba za ta ce ba ita ba ce, ita dai bata taba ce mashi musulunta ba, amma bata sani ba ko kila yanayinta ne, nutsuwar da sauransu yake ya fuskanci hakan, ita zargin da take hakan ne.
nutsuwa da ya
Amma ta ce bata taba gaya masa haka ba. To amma fa iyayen nan in gaya maka fa, suka fata su suka nuna ina. Shi kuma yaro ya nuna cewar wallahi shi idan ma ba a bar shi yayi abin da yake so ba, to wallahi za su rasa shi.
To fa.
To abin da aka kai sama aka kai ƙasa, to har ta kai ma mahaifinta, ka san shi mahaifinta gashi bai musulunta ba, amma yana da kyakkyawar fahimta da ita. Yana da kyakkyawar fahimta, domin ta faɗa mana irin hidima da ya mata na azumi, tunda a wancan lokacin da muka kira ta, ta ce har tambayar ta ma yake cewar me da me za take buƙata a sayan mata da azumi.
Na kayan azumi.
Da kayan azumi.
Kaga da haka da haka shi
Ta ce to saboda tana ta san bai da ƙarfi, ta nuna kawai ya bar shi kaza kaza, ya nuna a'a. To mutumin da har da duma Buhari, da duma da carbi ya siyo mata na sallah. Kuma ta ce da yake ya tsufa, ana maganan kusan shekara 85 fa.
Allah ya sa yana da rabo.
Amin. To ta ce tunda kasan idan suka yi wannan tsufar zaka ga watakila ba sa cikakken bacci.
Haka ne.
To tunda ta gaya sai ya zama kamar shine agogonta. Ai yanzu sallah ƙarfe kaza ne, to fa lokacin nan na yi zai fa tashi ta. Lokacin nan na yi zai tashi ya dingisa ya je ya taso ta.
Ya ce lokacin sallah.
Lokacin sallah za ta tashi ta yi sallah. To kaga ai wannan haka ake so. Kuma shi ma Allah ya sa yana da rabo.
Amin, amin.
Eh, to da fa aka kai saman aka kai ƙasa kawai sai ya ce ta bar gari. Saboda dama akwai antinta a nan garin, amma antinta ta fa ita ma har yanzu hakan take.
Ta ma dai.
Eh, muna mata addu'ar ita ma Allah ya sa a dace.
To, amin, amin.
Eh, sai ya ce ta dawo ta zo ta dan huta, alabashi bayan sallah sai ta koma.
Sai ta koma.
To idan hakan yayi watakila ban sani ba, kila idan da lokaci ba wai yau ba, kila za mu kira ta ne ko kuma mu gayyato ta ma ta zo direct, ta zo studio din, ya danganta dai.
Idan hali ya yi sai a ji yaya rayuwar ta yi bayan
Da azumin, ya aka yi aka yi azumin ma.
Gaskiya ne.
Ya aka yi aka yi azumi, kuma ya aka yi wancan din, ta kila ka san Hausa suka ce daga bakin magana a bakin
Eh, ta fi daɗi ba.
To watakila sai mu ji, saboda ni kamar yadda ta gaya min narration, na yi narrating ɗinta ne.
Eh, haka ne.
Eh, to watakila zai iya faɗa ba daidai ba.
Yanzu ɗan taɓa kalashi.
Ɗan taɓa kalashi ne, amma dai ta fuskanci ƙalubale domin ta ce min sai da bacci ya gagare ta.
Allah sarki.
To amma shi dama duk wanda ya rungumi wannan hanyar, wallahi sai ya haɗu da hakan.
A dole ne sai an yi tuntuɓe da abu da ƙalubale da yawa.
Kalubale. Kalubale.
Sosai kuwa.
Da menene da menene da menene duk sai ka haɗu da shi.
Kwarai kuwa.
Allah ya sa mu dace.
Allahumma amin.
To kamar yadda Buhari ya kamata akwai baiwar Allah 'yan riko, za ka iya tuna ta?
A zan tuna ta ƙwarai kuwa. Kaga idan zan iya tuna wani abu
'Yan riko ta farko, ka sa akwai 'yan riko, 'yan riko, 'yan riko da yawa, to amma 'yan rikon ta farko.
Eh, bari idan zan iya tunawa, ina wacce har saman bishiya ta hau, ita ce kuwa?
Ita ce.
Me wani dai dan abu ya faru?
Wacce Wacce suke zuwa itace daji ko?
Yawwa.
Wacce ainihi in ba ka manta ba ai wata 'yar uwarta ce, wato 'yar uwa ga mahaifinta, ta ɗauke ta zuwa wani gari can kudu.
Haka ne.
Wanda ka san ta yi magana ta ce garin ana yawan faɗin addini.
Yawwa, to ƙwarai.
Domin kusan ta ce a wannan lokacin musulmai ɗin su ne minority, wato marasa rinjaye a wannan waje. To kuma sai ya kasance sun ɗauke ta ne da niyyar cewar idan ta je can za su sata a makaranta. Amma sai ya kasance kuma sata a makarantar ya gagara.
Yiwu ba.
Sai ya kasance ita ce take raka ‘ya'yan ita wannan baiwar Allah makaranta ɗin. Za ta ɗauke ta ta kai ta, amma ita kawai ka san a wace makaranta, ka tuna makarantar da aka sata, makarantar da aka sata makarantar niƙar markaɗe.
Na tuna.
Ka tuna ai.
Na tuna. Ana kawo markaɗe.
Ya zama tun tsayinta bai kai ba. Tun tsayi bai kai ba, sai dai ta sa abu ta hau har tsayin
To a irin wannan, idan zan iya tunawa, akwai, kasan akwai wata, ita ba ma musulma ba ce, amma takan taimaka, ko ba shi ba ne?
Ita ce, ita ce.
takan taimaka mata Da saboda kyakkyawan mu'amala
wanda har takan shigo ma ta nuna ma ita wancan din abin da kike mata ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Sai ya zama suna da kyakkyawar alaka da su, wato waɗanda ba musulmai ba na wajen. Suna ganin abin da ake mata fa ba daidai ba ne.
Sosai, sosai.
Kuma in baka manta ba har ya kasance sun yi tafiya ai. Ita matar gidan da mijin.
Sun bata.
Tunda shi mijin yana ƙoƙarin ya nusashe da ita wannan matar cewar ba daidai ba ne abin da take, ita kuma tana nuna ina. In baka manta ba har sun yi tafiya zuwa wata ƙasa ma.
Suka
ita suka barta ita kaɗai a gidan, sai aka ɗauko musu ɗan haya ɗan garuwa.
Na tuna, na tuna. Shi ma kamar da iyalinsa ko?
Da iyalinsa.
Eh,
Sai ya kasance kusan ita ce mai kula da gida, amma su waɗancan.
Kuma kaga Akwai wani darasi shi ma a cikin labarin.
Haka.
Na kaga fa kusan ita ta nema wa kanta ilimi. Ka duba
To ai shi ai ba mu zo gabar ba, kaga shi ne da ba a ƙarshe ai kaga ita wancan din ta yi iya baki te, wato ta iya bakin ƙoƙarin ta ganin ta dan ƙofar da ita ba ta ilimi ba.
Gaskiya ne.
In baka manta ba, haka abin da ya faru kenan. Kuma ita tunda yar uwa ce, idan ta zo ta faɗa ma kakarsu, ka tuna? Sai idan abin ya zama ya motsa yan uwa, sai ita wancan mai riƙon ta sai ta nuna ai shari te mata. Har sai da mahaifiyarta, in baka manta ba, ga nema nema har ta je garin. Ka tuna?
Na tuna.
Da ta ganta ta gaza gane ta.
Ƙwarai, na tuna.
Ta ga zani a yage, ba takalmi, ba kaza ba kaza. Daga baya ta ce ta nuna mata ɗakin da take kwana, ta kai ta soro. Tunda a soro ka san daga baya ta ci gaba da kwana da ɗan tabarma. Ta kai ta nan, sai uwar kawai ta fashe da kuka, ta fashe da kuka akan yarta ce ta zama haka da sauransu da sauransu. To amma kuma ai ka san baka manta ba, tsagunan bata kare ba. Bayan ta dawo gida kuma sai zama a gidan ma kusan hakan, tunda tsakanin mahaifinta da mahaifiyarta an rabu, sai zama ta faɗa hannun wato matar mahaifin.
Kuma kamar yar uwa ce matar.
Yar uwa ce, amma kuma sai zama nan ma din ma gashin kuma in gaya maka tuwo ma ta ce har a ƙasa an sa mata talasa. Tuwo da miya, an sa tuwo da miya, miya ya can, tuwo ma ya can.
Za a zana jarabawa.
Za a jara jarabawa ma nan ma ƙalubale. To amma dai babbar abin sha'awan duk wannan muna dan hikayowa ne saboda waɗanda watakila akwai da yawa waɗanda ba ma su ji ma wannan labarin ba.
Sun ji an manta.
Saboda ita muke so mu tuntuɓa mu ji ya rayuwar take, wanda za sai dai mu baka ɗan kaɗan, mu ba mai sauraro ɗan kaɗan daga ciki, saboda labarin ta ina ga ba mu taɓa ma labari mai tsayin nata ba, sai da muka yi wajen wata 3 da wani abu muna labarin ta.
Amma mutum ya ji yana da kwaɗayin watakila sake maimaita ko bai ji ba ya ji. To ai Akwai shi a YouTube.
Akwai shi a YouTube ko? To kaga sai ka garzaya shafin mu.
Yan Riko ko?
Yan Riko, eh, labarin Yan Riko ita ce ta farko, amma dai an dan jima ne. Da akalla zai kai shekara 2 ko? Yawwa, zai iya kai shekara 2 haka. Kuma a ƙarshe in baka manta ba, ita ce dai har ta tsinci kanta a wani gari, a wani gari wanda ita ce ta ji ita tana sha'awar aikin likita ko ta ce wannan fararen kayan da ake sawa, kawai ta ga wata makaranta inda ake kawai ta ɗinka hijabi kawai ta ba. Kaza ta ce an yi jarabawa, kawai sai a ga ɗaya ya hau, ɗaya ce ta hau, tunda makaranta 'yan mata ce. An yi jarabawa, a'a, an zo an fitar da abu, sai a ga ɗaya ta hau. Ta ce daga baya sai ta lallaba, sai ta je ta samu shugaban makarantar, ta gaya mata, to wannan ɗayan da ake ganin ta hau ni ce. To ya aka yi kika shigo? Ai kawai ni sha'awa na ji kaza kaza, da ka san ta window take leƙawa. Daga baya kawai ta kawai. Kuma saboda tsabar abu har sai ya kasance ita ce amiran makarantar. Duk ba ta rijista ba, ta faɗa. To daga baya kuma bayan abin ya bayyana cewa ta ce ita ce ta yi, sai ya kasance aka yi mitin na wato na shugabanni na makaranta, wasu suka ce a kore ta, dan me za ta zo ta yi haka? Shi wannan bawan Allah ya nuna cewar a'a, idan aka ce za a yi mata haka to ba a san wani hali za ta faɗa ba. Ka san duk duniya duk inda ka ga mutum biyu to ba a rasa na kirki, ko kuma in ce duk inda kaga taron jama'a, saboda wani lokacin akan taru, yakan zama mutum biyu din, amma kaga dukkan su halin ba na kirki bane. Eh, da jama'a zaka samu na kirkin ko da mutum ɗaya.
Amma aka taru jama'a,
To ya nuna cewar ba daidai bane, yana ganin idan aka yi haka sai dai a sa mata doka ta biya dukkan wani abu da aka yi a baya, tun da maganar siyan form da maganar registration da maganar komai komai da komai sai ta biya. Kuma gashi ba mata da kuɗin. Duk ban manta ba ne, kaga kasan ina yawan faɗan wani abu, duk labarin da muka yi kusan akalla da fara wannan shiri watakila shekara 4 zuwa 5 ko, to duk wani labari da muka yi ina tabbatar ma ina kana cewa labarin kaza zan fara baka labarin me ya faru a cikin abu din, kuma kila zan kawo maka na tura, zan iya kawo maka shi ba betin, kuma ni ban san na riƙe ba, sai ka kawo sannan kawai zan ji abin yana zuwa, zan ji abin yana tahowa, ina baka labari ai an yi kaza. To wannan din ma yanzu ne kawai sai nake tuna abubuwar da suke tafiya.
abubuwan suna
To dai a ƙarshe dai In baka manta ba, ta nuna cewar kusan sai da ta biya.
Sai da ta biya.
Kuma shi ma sai da ta ji kusan wani ne, wani bawan Allah ne ya shiga ya fita ya biya mata din. A ƙarshe dai kusan bayan ta gama nan ma ta je ta faɗa, kawai ta je ta faɗa wata makarantar kusan ita ma a hakan.
Ta Islamiyya ce ko
Ta Islamiyya. Tunda nan ne in baka manta ba ta ce ta haɗu da mutane daban-daban.
Sosai, har da wani bawan Allah.
Har da wani bawan Allah wanda malamin su ne in baka manta ba.
Gaskiya ne.
An zo ana neman sa bisa wani laifi da ake zargin sa da shi, an zo ana neman sa, kawai ita ta ce ta san shi.
Gaskiya ne. An shafa ƙalubale.
An sha ƙalubale, ya kasance sai ga ta hannun jami'an tsaro.
Sosai, na farin kaya.
Da farin kaya, a yi nan da ita, a yi nan da ita.
Wallahi.
Kusan akan sai ta nuna, tunda ta ce har bayan wannan lokacin suna waya da shi fa. Suna waya da shi.
Sosai.
To da dai abubuwa daban-daban. Kuma in baka manta ba, a ƙarshe dai ta ce mana kusan ta yi digiri, ta yi diploma, ta yi digiri, har ma a lokacin tana masters, lokacin da muka yi shirin da ita tana masters.
Kwarai kuwa.
To za mu ji ya ake ciki, ya Bayan hakan ya an gama masters ɗin farko tukuna.
Bayan hakan. Ya rayuwa ta ci gaba.
Ya rayuwa ta ci gaba. Kuma kafin nan ya kamata mu mata ta'aziyya saboda bayan shirin mahaifinta ya rasu.
Allah sarki.
Bayan mun gama wannan shirin mahaifinta ya rasu.
Allah ya ji kansa.
Muna miki addu'ar Allah ta'ala ya masa rahama, Allah ya gafarta masa tare da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Ina ganin ka san akwai fa shaƙatawa.
To.
To ban sani ba za mu fara shakata ne ko mu fara zuwa gare ta kai tsaye?
Tunda ka ga dama kamar mun kusa cin rabi. To bar mu dan je mu dan ji wannan.
To masha Allah.
Idan muka dawo kaga Insha Allah.
Sai mu tafi zuwa gare ta ko? Masha Allah. To masha Allah, mai haƙuri tabbas fa yana, wato idan ya haƙuri zai ga daidai ko zai ci riba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To ba sauraro dai kuna sauraron shiri na musamman ne, wato shirin Duniya Labari, domin taya ku wato murnar bukukuwan sallah daga nan gidan rediyon da laifin Muryar Zamani. Kuma muna gabatarwa ne Mu'az Musa Ibrahim da kuma Buhari Isa, wanda muke wato muke ta fama. Kuma kamar yadda muka faɗa, mun ce insha Allah za mu bibi ita wancan baiwar Allah. Kaga ga wanda watakila bai san, bai bibiye ta ba a wancan lokacin, to sai ya ji yanzu ya aka yi ne, ya aka yi ne. Mun sami. Wa alaiki salam wa rahmatullah, barkanki da wannan lokaci, barkanki da safiya, barkanki da sallah.
Barka ka dai, Malam Mu'az.
Ya ƙoƙari?
Lafiya, alhamdulillah.
To masha Allah, na san dai ga waɗanda suka bibi labarin ki tun a baya, kusan akalla an kai shekara 2 da yin labarin ki.
To shekara 2, to ina ga za a yi maybe an yi biyu ba, wallahi da ke ba na lissafi. Wallahi ba na lissafawa.
To za ki ji mun na ɗan yi, watakila ban yi ɓata ba wajen ɗan hikayo masu sauraro abubuwan da muka yi a baya ɗan kaɗan, tunda labarin ki yana da tsayi matuƙa da gaske.
Gaskiya ne.
Eh, to kuma na ce yau din insha Allah za mu kasance da ke kai tsaye, tunda mun fara bibiyar waɗanda muka yi labarin su domin mu ji mun tsaya guri kaza, a ina aka tashi, tunda a baya ke labarin ki mun tsaya ne gurin da kin je digiri, a digiri na biyu. Kin ga sai mu fara ta nan.
Na'am.
Yawa.
To alhamdulillah. Sallallahu ala nabiyil karim. Malam Mu'az, ina godiya sosai sosai, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma wannan gidan rediyo naku Allah ya ɗaukaka shi.
Amin summa amin.
Wannan gaskiya da mun tsaya lokacin na tafi ina karatu a makaranta. Wannan gaskiya, to gaskiya zan iya cewa an gama.
Haka.
Masha Allah.
Eh, Alhamdulillahi, amma ka san shi irin wannan akwai abubuwa da ake na cewar zaka kare kanka, ana ce masa munakasha ko a ce masa defense.
Masha Allah. Haka da turanci.
Rubutu da sauransu. To wannan shi ne saboda shi digiri da na biyu in za a yi masters akwai abin da ake ce masa coursework.
Eh, haka.
Eh, to sai ka shekara guda kai semester biyu kana abin da kan sai a zo akan maganar rubutu insha Allah. To wannan shine a takaicen sai ana wannan Insha Allah.
Wato shi ya rage.
Insha Allah.
Na ɗauka ko kin san wani lokacin sai a ce to mutum in ya je, musamman in ya je digiri na uku ko na biyu ne, a ce sai ya yi furfura.
A PhD kenan ko? PhD kasan shekara 6 ake yi, kuma rubutu ne zalla da kuma research. Ai wannan furfura ta research ce. Yawo sauran jami'a da literature review da sauransu da bincike. Dole mutum ya yi furfura ga Najeriya kuma.
Ga Najeriya sai a yi furfura. To Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin, amin.
To mun ji a wannan gaba kusan an kammala, sai dai dan abin da ake ƙoƙari a karisa.
Insha Allah.
Ya maganar, tunda a baya kin gaya mana yanayin yadda kuke aiki da Hizba, wanda kuma mun ji inda aka tsaya a nan wajen, kuma na san dai nan ɓangaren ma an ci gaba.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, abin da ke faruwa shine, Malam Ma'azu, aslan ni na yi aiki ne a kotu, aikin kotu nake na fara yi gaskiya.
Haka.
Bayan na gama NCE na, an ɗauki aikin kotu da NCE na kafin na zo kuma na ƙara, bayan kuma na koma na yi diploma, na yi kuma advanced diploma a civil law.
Duka.
Ina aiki a kotu, amma alhamdulillah saboda wasu dalilai kuma neman abin nan ƙara karatu in taho in service saboda kar a samun ido.
Haka.
To na koma state da ke aiki, na roƙe su cewa da Allah a taimaka a banni, ina so na yi min wata alfarma. Suka ce min wace ce, na rubutu a rubuce.
Haka.
Na rubuta na ba su cewa ina so na zama liaison officer sakamakon ina aiki da Bauchi da Kano State Hisbah Board. To ina so da Allah a banni, kuma sannan ina karatu kuma Kano still a Kano din.
Haka.
Ina suna da yawa a Kano.
Haka.
Sakamakon ni haifafiyar Kano ce.
Haka.
To da Allah a taimaka na zama liaison officer tsakanin Hisba na Bauchi da kuma Hisba ta Kano.
Haka.
Yawwa, so to alhamdulillah kuma an sa hali an ban a rubuce, na kawo komanda yayi endorsing, yayi komai, sun bani kuma na mayar musu.
Wato duk wani al'amari da zai kasance a ɓangaren Hizba daga jihar Bauchi, to ke ce wakiliya.
Da duk wani issue ma da zai taso, magana kaga kwanaki an taso irin an yi sata yara, an kasa daga Bauchi, yaran Bauchi ne an kawo su nan Kano an sai da su da sauransu.
Duk ke ce kika shiga.
Faru da wasu issue zai a rigima aure ne, a daurin aure za a yi ne, iyaye sun ki ne, a issue taso ne na abubuwa, a na tuba ne, musulunta aka yi ne aka samu tai combat ne, iyaye sun ki yadda, duk da wani issue ya taso inda ya danganci Bauchi State da ƙauyen Bauchi, inda Bauchi State ne under Bauchi, A nan Kano ni zan handle ɗinsa insha Allah.
Haka. Ke ce, to masha Allah, kin ga an samu ci gaba kenan.
Bauchi ya kama ɗan Kano ya kama a Bauchi, ko wani iri ne shi ma insha Allah zan yi handling insha Allah.
Wato duk wani abu da ya zama ɗan Kano a Bauchi shi ma nan ke ce. To masha Allah, an samu ci gaba, Allah ya taya riko.
Alhamdulillah, gaskiya ne, alhamdulillah.
Akwai ɓangaren wato kamar Kano menene Islamic Forum ne ko menene, wanda kwanaki an gayyace ni na je taron, na ga wata da niqab, na rasa wace ce wancan, na ga dai kamar dai wancan ni dai na santa.
Gaskiya.
Sai bayan an tashi kawai sai na
NPD kenan. Kana magana NPD kenan ko?
Haka, haka.
NPD organization, gaskiya ne Malam Azumi ce.
Eh, na ga kamar sai bayan ina gama, sai bayan ma mun rabu a wajen ma sannan muna magana da ke kike ce min to ai ke ce kaza kaza, na ce to amma ni ba za ki ba tunda ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba a wannan gurin.
Gaskiya ne, gaskiya Malam Azumi ce. Lokacin ana preparation na tafiya da'awa da za a tafi, za a yi outreach, za a tafi Ismaila, za kuma a tafi Tudun Wada Local Government. Kuma alhamdulillah an je, ni na je na yi wakilcin Tudun Wada Local, Ismaila Local Government, wani gari mai suna Gani. Ismaila ya san Gani. To a Gani muka je muka yi camping a can na tsawon kwana 3.
Na
Ko ce kwana 2 da yini 1, eh.
Kuka yi camping.
Insha Allah an gama, an dan samu dai matsaloli, amma dai alhamdulillah an samu challenge sosai gaskiya a wannan kwanaki, amma an dawo lafiya.
Masha Allah.
Dan a cikin motar ma akwai motar da aka faffasa bana, za a nemi a kashe su a sa motar wuta, kuma ƴata tana ciki.
Kuma ke ma kina ciki kowa?
A mota ta daban, ta ƴata daban, kuma ta ɗana daban. Da yara nan da tafi nan da awa mun tafi da su da ne, shi yana mota daban, ta wani ma daban, ta ƴata kuma daban mai suna Khadija. To mota su gaskiya Allah ne ya kiyaye sai da zanciya tana sai a samu madda an kashe su.
Subhanallah. Kenan
Da an fasa mota in Sokoto ce aka faffasa musu da a wannan gari wani ƙauye a Gani.
To kenan wannan yana nuna yadda ke ma bayan ke din kika zuba ƴaƴanki a dukkanin harkokin gwagwarmaya musamman na addini.
Sosai ko suna ciki insha Allah, saboda in mutu sai su dora. Ya kan sai ai suka manya ne ba laifi sun dan tasa, kuma na dora su akan hanya din daga har babban su namiji da sauran duka suna kan da'awa insha Allah, da su nake tafiya. Na kwana ne mu je mai kwanaki, na yini ne aje a yini, ma na me wata ba dai da su muke tafiya saboda su ma su saba su horo, su samu horo.
Gaskiya ne, to Allah Ubangiji ya yi riko da hannaye.
Amin, amin, amin.
To ai a wannan ɓangaren ma kamar akwai shugabanci da kike yi ko?
Eh, sosai kuma akwai wata ƙungiya da ake ce mata akwai wata ƙungiya nan da ake na wata organization da ake yin sa, akwai branch su a Saudiya, akwai a Mali, akwai a kuma a Libya, akwai a Ghana, su Cotonou, su Lagos da sauransu. To a nan Allah ya taimake mu subhanahu wataala an kawo branch ɗin Kano, akwai a Gombe, to an kawo ta a nan Kano.
An kawo ta nan Kano.
Eh, kuma ni ce Amira nake jagoran wannan ƙungiya din, wanda a ƙarƙashin ta ne ma alhamdulillah, shukran la fakaran, wannan ƙungiya tana abu ayyuka sosai na taimakawa musulunci ciki da waje. A cikin wannan ƙungiya akwai inda zan iya ce maka a cikin wannan Ramadanin Muna zuwa makarantu ne, ana wayar musu da kai, ana musu awareness, ana wayar musu da kai, ana kwaita musu menene Ramadana, me Allah yake amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna.
Haka.
Mun je makaranta akalla a nan cikin garin Kano, mun je su irin su Ungogo, mun je irin su Tofa, mun je irin su Bebeji, mun je irin su Kibiya, mun je irin su Sumaila, mun je irin su Nasarawa Local Government, mun je irin su Fage, alhamdulillah gaskiya. So an yawo local government, kuma sannan na je local government dina ma mun ji har su Tudun Wada. To alhamdulillah gaskiya. Kuma wannan ƙungiya tana zuwa asibitoci, misali mu ɗauki asibitin Murtala, akwai ɓangaren yoyon fitsari.
Nan ma kun je?
Gaskiya mun kai musu ziyara, mun ga abin tausayi sosai sosai. Ina kira tun da Allah ya sa wannan guri media ce, da Allah duk wanda yake da hali ya taimaka, ko a kungiyance ko a ɗaiɗaikun mutane, da Allah a je a taimaka wa wannan bayan Allah. Mun ga abin al'ajabi sosai a gurin. Na biyu, alhamdulillah, for recent jiya mun je wani makarantar asibiti mai suna Bela.
Bela, can Bela.
Yawwa, can Bela. Mun yi magana da daraktan su, mun samu likitocin, mun yi magana da su da staff su. Gaskiya abin tausayi, mun koka sosai, an duba. Don Allah in dai jama'a za su ji wannan kiran da Allah sa media ce, a taimaka wa asibitin Bela, suna buƙatar taimako 100%, 100%, 100% suna buƙatar taimako.
To Allah ya sa al'umma din ana ji.
Amin, amin. Sannan kuma muna shiga prison, mun zanzan da awa 1 ko 2 insha Allah za mu shiga prison shi ma. Daga cikin prison din garin nan za a je a kai musu ƙarƙashin duk wannan ƙungiya, alhamdulillah, wanda nake jagoranta insha Allah.
To dan wani abu ne ana duk irin wannan ana dan kai musu dan wani abu ne a ƙarƙashin ƙungiyar?
Yanzu misali asibitin Murtala. Jiya take ce min da Allah ta taimaka inda hali in za mu dawo, ba sauran da mana ba ne, a taimaka da Allah a kawo musu sabulai da omo, suna buƙatar saboda maganar zarni. The same thing jiya da muka je Bela shi ma ake cewa in da mu taimaka bayan mun kawo musu turasawa da abinci da su ruwa da sauransu, a taimaka musu in za a zo Allah a taimaka musu da omo, suna matsalar omo. Saboda ku ba suna fama da rashin abin din wanki. Dan Allah kuma na biyu kuma sai magana abinci, saboda abinci shi kuturu baya son abin shiga rana, fata shi na tsagewa. Shi burin kuturu ya koshi. Mun interview da su sosai sosai gaskiya. Su kuma yan asibiti, yan prison matan suka ce su 25 ne, a taimaka musu in za mu zo don Allah, ba sai na shinkafa ba abinci, amma don Allah ya musu tuwo, tuwon shinkafa suke buƙata mai ganye, don Allah a taimaka musu. To jama'a na biya alamina suna buƙatar magi always, kaga jini na zuba a jikin mata babu wannan Malam Ma'azu. Bayan Allah su taimaka, ba bara bace, taimako ne, a taimaka inda hali, ko ke kaɗai ke saka famfatsin ki always ɗinki a cikin jaka biyar ce, ɗaya ce, ki je ki mika a ba su, ko ki ba su da hannu da hannu, banda wakilci. Kar ku je asibiti ku ce gashi a bayar, a'a, ku ba su da hannu da hannu, ba a saƙon baya isa, Malam Mu'azu.
Eh, wato yana da kyau ya zama hannu da hannu.
A'a, kar a yi, kar ki ce kin ba da wakilci, ki je da kanki ko ki aika, amma a mika musu hannu da hannu, sako isa inda ake buƙata isa. Kar ki ba da wakilci wa kowa, amma na ta yi karanci.
To masha Allah, Allah ta'ala ya sa su al'umma din suna ji. Idan muka dan waiwaya baya, mun ga yadda tun a farko, kamar yadda na ɗan yi sharar fage, mun ga yadda kika kwararo, abu ne za a yi kaman ba za a yi ba, tun ana da ƙarancin shekaru, kuma watakila ilimin ma kin shiga ne da kanki kika yi ta fafutuka har kika kai inda kika kai.
Gaskiya ne.
Watakila da na san akwai wanda da yawa, tun da shi jirgin Duniya Labari jirgi ne wanda kullum akan samu wanda suke ɗafewa.
Gaskiya ne.
Watakila musamman a wannan waje inda aka kai ki riko wannan gari.
Na'am.
Ita wannan mata wacce ta riƙe ki da sauransu tana raye?
Tana raye, Ma'azu.
Ya maganar su wa
Baki ɗayan su, duk wanda suka riƙe ɗaya ce ta rasu fa.
Eh, waɗanda suka riƙe ki ga guda ɗaya ce kawai.
Duk wanda na zama riko hannunsu ba wanda ya rasu sai mutum ɗaya.
To Allah ya gafarta mata.
Amin, amin. Ɗaya ce ta rasu.
Eh, to
Duka da rayu, duka su they are alive, suna nan raye.
Eh, to watakila da abin da muke so mu ji, akwai inda na farko dai wancan inda aka fara kai ki riko, kusan zan iya cewa na farko.
Na'am.
An kai ki ne da tunanin zaki karatu ma a wannan guri.
Eh.
Amma sai ya kasance za mu iya cewa kin yi karatun amma na niƙa.
Na yi bin yawwa, shi ne aka yi na wahala na bauta aka yi. Kafin bauta aka yi.
A lokacin akwai yaran da gashi dai kina raka 'ya'yansu ki kai su makaranta, ki je ki dawo ki dora daga bauta din. Su wa'innan yaran a wani matsayi suke a yanzu saboda ya zama
Wallahi Malam Ma'azu, yanzu na faɗi ga matsayin da suke yanzu, presently na yi ƙarya saboda ba ma ma haɗuwa.
Ba ku haɗuwa.
Ba ma haɗuwa gaskiya, eh, ba ma haɗuwa. Wallahi ban san a wani hali suke ciki ba, ban san a wani hali ne ma nake ciki ba. Kowa ya kama kansa, sai dai kun ji labarin juna ko an haɗu ko wani abu ya faru na occasion, amma me suke ciki yanzu ba zan iya cewa komai akai ba saboda sakamakon duniya ce faɗi, kowa ya kama kansa.
Kowa ya kama kansa.
Kowa ya kama kansa, eh.
Haka. To ai na ɗauka 'yan uwa ne watakila, tunda 'yan uwa ne dama.
Sosai Sosai, yan uwa ne sosai, ba wai na kusa na nesa ba ma, Malam Mu'azu, yan uwa ne sosai kamar da kake faɗa, yan uwa ne sosai.
Amma ita watakila wacce ta riƙe ki din, akwai wani abu da kila kuna haɗuwa da ita, akwai wani abu da take nunawa na nadama?
Gaskiya rabon da mu haɗe an kwana biyu. Gaskiya ba kwana biyu ba haushe ba, kwana biyu sosai ta gaske.
Eh, an yi shekaru.
Yawwa, an yi ɗan yi shekaru, sai da an yi rasuwa haka ko biki aka na dangi, dole za a haɗu, amma an daɗe, ko kuma ce ta zo na fita, ko ta fita na zo. Eh, sai sakamakon ba a zuwa a gari guda, zuwa ake in abu ya faru so to garin zuwa ake, sai samu wata zo ta kwana ɗaya kafin wancan kuma ta iso. Amma ana haɗuwa a biki, amma ba haka face to face muna samun saɓanin haɗuwa gaskiya, ko ta riga ni zuwa ta tafi, ko riga ta zuwa in tafi, wannan shine.
To ya maganar kyautatawa, watakila a kila ɗan haɗuwan da kuka yi a baya?
A ba wani normal, komai normal, alhamdulillah, ba wani problem, babu wata matsala. Dukkan su nan akwai ɗaya daga cikin su maran da mahaifina ya mutu bara, last year mahaifina ya rasu.
Eh, ai mun ma faɗa, mun miki ta'aziyya, Allah ya gafarta masa.
Wato alhamdulillah, to gaskiya ta zo a ran da ya rasu, a ranar sai gata.
Eh, ta zo.
Sakamakon tana kusa da garin Kano, ita tana kusa da garin nan.
Eh, ta zo.
Eh, ta zo nan take dan gaskiya ta zo gidan rasu babu wanda ya gane ta, sai ni na fara gane ta.
Eh, dole dama ke ki gane ta ai.
Eh, na gane ta, ni fara gane ta gaskiya.
Eh.
Eh.
To mun ji yadda misali a makaranta, tunda kin yi karatuttuka daban-daban, diploma, NCE, kin yi advanced diploma har zuwa digiri din, har zuwa inda kika kai yanzu. Haka ne ko? Watakila ga waɗanda suka tsinci kansu, musamman tunda akwai 'yan riko ɗin nan fa daban-daban, waɗanda zaki ga a yanzu da haka zaki ga rikon ake musu.
Gaskiya ne.
Me zaki gaya musu ne na su ma su yi haƙuri watakila, saboda ke gashi kin yi haƙurin ga inda kika tsinci kanki?
Gaskiya ne, to gaskiya ne, muna ina ba su shawara kuma ina nuna musu kwatance da kaina. Kuma sakamakon wannan abin da nema, wannan ƙungiyar da muke maka magana tana ɗaukar nauyin yaran, akwai wanda yaran da tun daga program ɗin nan zuwa yau an ɗauki nauyin yaran da suka tafi makaranta Islamiyya, boko da hafiz nan Kano da wajen Kano. Gaskiya ni ban san yawan su ba.
Haka.
Saboda gudun kada su zawo su irin nawa. Sai kawai sai in tuno, dole ga ɗan mana shan wahala, kawai sai in tuno kaina, billahi azim, sai in tuno kaina in ji to ai ni ma da haka nake, to yanzu wannan me aka za a bashi mafita? Sai in tuno fa ni ma fa an taimakon wanda ba ka san hawa da sauka ba, baka san asalin sa, bai san asalin ka ba, amma ya fi ƙoƙarin fidda kai a cikin wani kangi na hali na ka ji daɗi, ka cusa a cusa min farin ciki, ƙoƙarin mutane kenan daga ciki. To sai na ga to ni ma fa bashi ake bi na.
Gaskiya ne, ana bin ki bashi.
Ba su ƙara yawwa wahal da na sha gashi ana kan ci duniya ce dai ƙwaya ɗaya, to ni ma fa ana bi na bashi, ya kamata in biya wancan bashi da bayan Allah suka taimake ni.
Tunda a cikin waɗanda suka taimake ki mun san har da wanda ba addinin ku ɗaya ba.
Har wanda ma ba sa sallah sun taimake ni ƙwarai kuwa. To kuma sannan ni ga mai sallah yan uwana, kuma sannan su ma sun shiga hali irin nawa ko ma fiye da nawa, to me kamata a yi inda hali a taimake su? In ban da halin taimakon su ma zan san yadda akwai taimakon kuɗi, akwai wanda ba na kuɗi ba ne. Magana ce yanzu bayan nan akwai wanda sun shiga damuwa, ashe akwai wanda in mun haɗu da su malam suna kuka ina kuka, ba zan manta ba.
Gaskiya ne.
Suna kuka ina kuka saboda su ba su taɓa gani na ba ranar. Wasu za mu garin su bi ni gurin aiki har Hisba, suna kuka ina kuka, suna gaban ba. Ba san me ya faru ba. Wasu za mu haɗa su a gida su zo har gida, wasu za mu haɗa su in ce kurin mu samu meeting point mu haɗa guri. Wallahi billahi la ilaha illa malam Mu'az, akwai wacce har yau na kwanta bacci na tuna ta. Sai na tuna saboda jinyar da ke jikinta da halin take ciki ta karanto mana shi. Ina zaune da na zauna, ina tsaye sai na zauna.
Subhanallah.
Eh, akwai masu damuwa jingim. Jingim.
To Allah ta'ala ya ba da mafita.
Amin, amin.
To ya maganar, na san kina fita wa'azuzzuka musamman na gidajen gidan biki, an ci gaba?
Wa'azuzzuka kamar wani iri na maganar da'awa?
Da'awa na mata haka, shi misali kamar irin a gayyace ki a ce ana so ki zo ki wa'azi.
Eh, ana sosai ma, malam Mu'az, sosai ma. Wani gun ma sai na fara magana ma sai daga yin daga magana sai a ce a'a wannan, sai a ce to ai da Allah ana tambaya, sai da a zo a ce mun da Allah wannan muryar mun san wannan muryar.
To sun ji ki a rediyo.
Eh, sai a ce to ni dai mun kasa, amma dai mun san muryar nan. In ce eh to gaskiya ba mamaki ko san ta, sai a fita tunani a'a kadda fa riko ce, a'a kaza fa, sai kuma mutu ita ce. To wannan na ya fa ƙirga, na ya fa ƙirga a lot a nan cikin gari da wajen garin, ban san ma ƙauyuka ma suna jin wani abu. Sai na shiga Jigawa, na je wani ƙauye a Jigawa State. Na je muna karatu akan wani matsala da ita so akan wata makaranta, wata Islamiyya. Eh, sai bai Allah ta kira ta ce, nace yake samu layi, ta ce min adala ta ɗauki layi na da Allah ya taimaka mata yanzu akwai rikici a garin su. Me ifa ta ji min babanta ne tana Islamiyya amma ya hana ta Islamiyya.
A'a.
Ya bin Islamiyya, ya ce kar su ƙara zuwa Islamiyya.
Haka kawai?
Eh, ta ce me ifa kin mai laifi? Ta ce a'a, wai ya ce Allah na sama, na ce Allah na sama, ya ce a'a, Allah ya faku, annabi ya faku kai akan mugun annabi, annabi ya faku.
To.
Na ce wannan shine, tace Islamiyya ya watse, ya zaki wani tun kuwa ki bani yan riko? Na ce to babu damuwa. Na shirya, na ɗabi tawaga, muka tafi garin Jigawa da kwatance da kwatance. Ba zan manta ba, wanda ya ba mu taimako a nan Kano shine mai gida Kacako. Saboda matarsa tana Hizba, kuma ta Kacako na bi.
Haka.
Ta Kacako muka ɗauki matarsa, muka tafi garin, muka je aka wannan gwagwarmaya gaskiya.
Gaskiya.
Alhamdulillah, yanzu Islamiyya ta da na ce masa mun je mun bi baba har gona, mun faɗa masa eh annabi ya hukumin yadda ana ci gaba da Islamiyya. To wannan garin ban san ma suna jin Dala FM ba gaskiya. Ashe suna ji wai a wayar su.
Eh, suna ji a wayoyinsu.
Wannan a nan suka samu mana ba ne mamaki sosai. To irin wannan ba zan iya lissafa su, Malam Azu. Ba zan iya lissafa ba. Ƙauye da nake, na je cikin wani gari ana ce masa a Gaya. Ƙauye ne a gidaje ba su fi guda 20 ba, sai ana ce ai wannan muryar mun taɓa jin ta a Kano.
Ai kin san muryar take ce na Turawa, unique murya.
Na yi mamaki sosai, na ce na yi mamaki sosai, garin ana jin rediyo ma ana jin wai Dala. Wannan na gaji ma na kwata kwata ma na abin nan saboda abin yayi yawa.
Tun kina ɓoye kai har ma kin daina ɓoyewa.
Eh, mun san muryar nan, mutane da sun ce eh ita ce, shi ne kawai ni din ce. To amma sai kuma su fara kuka ma a gurin, ana kuma riƙe ni. To ce to me da kuka kuma?
Wanda yan riko gashi ita.
Wallahi tallahi.
Yan riko gashi ita ma yanzu ai taimaka ma wasu take.
Kano ce ke, to me haɗa ki da Kano? Sai kuma ce wai labari dawo sabon ƙara maimaitawa. Na ce to maimaita ne.
To Allah ta'ala ya
Amin, amin. Na ji na samu mutane suna da kirki sosai, Malam Azu, an kulla alaka sosai ta mutunci, ta amana. Malam Azu, akwai mutanen arziki a duniya har a tashi kiyama gaskiya.
Gaskiya ne.
Mutanen kirki.
Gaskiya ne.
Hadisi ya ce la taqumu sa'a illa fi asharin nas. Sa'a ba ta tsayuwa, kiyama ba ta yi sai akan mutane ashararrun mutane, amma har yanzu akwai na Allah tsakanin Allah.
Gaskiya ne.
Akwai mutanen kirki, akwai akasin haka. So to Allah ya sa mu daga cikin mutanen kirki din insha Allah. Allah ya sa mu daga cikin mutanen kirki din.
Amin, amin. To wani kira zaki ne game da su waɗanda su ma a yanzu da haka suke cikin ake rikon, watakila ba sa suna samun akasi, ko kuma su waɗanda suke rikon, tunda wani lokacin akan samu akasin ne daga shi wanda ake riko ya rinka yin wasu abu ba daidai ba, saboda yana takaman ai ba gidansu ba ne da sauransu. Wani jan hankali zaki yi ga duka ɓangarorin biyu?
Ya, haka ne, wannan abin da ka faɗa Malam Azu ya kai ga har sai da na shiga wani gari ko in ce wata unguwa a nan Kano, wanda Kumbotso Local Government. Ban ma san gurin Kumbotso ba ne irin wannan. Naje sai da naje gidaje sun fi guda huɗu. Wani abin da za a fara sai ka je wuri tsakanin kuma yan riko da uwar rikon. Na je gidan ya fa gidan kafa kai musu sulhu ma.
Haka.
Eh, ita kuma ta ɗauki lauya layi na ne a wannan dalan. Na je na faɗa mata mun zauna, ga ni ga mariƙiyar, ga yan gidan, mun zauna mun yi magana, an baje zance bisa beban ƙwarya ta, mun yi maganganu na fahimta juna, kowa ba shi kuskuren sa, ke yan riko ga kuskuren ki, ke kuma mai riko ga kuskuren ki, kuma kowa da kuskuren sa, alhamdulillah kuma an gyara. A yanzu ma saka bikin ta, za a yi auren ta.
Kuma kin ci gaba da bibiya din ba a ci ba a
Na ci gaba da biya har a yanzu ma din da safe na ma mun yi waya da ita.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To
Ina ba su haƙuri, na rarrashin su, musu wasu a waya, wasu in je har inda suke su yi min kwatance, in je in same su a kashe matsala, kuma a ji daɗi, kuma a ci gaba da abubuwan da ya kamata. Alhamdulillah, gaskiya kuma ina jin daɗi, ina jin farin ciki, ina jin daɗi.
To kenan duk wanda ya tsinci kansa a irin wannan yanayi yayi haƙuri.
Ya haƙuri, wallahi zai wuce.
Masha Allah, masha Allah.
Wahala azumi ce, in ka hakura za a sha ruwa, wahala azumi ce, za a sha ruwan ka hakura insha Allah.
Musamman ke ga yadda kika kwararo kuma ga yadda
Wannan gaskiya ne, ni kana rufe ina ba su sosai kuwa, wallahi zai wuce, inda Allah ya ma tsawon rai zai wuce.
To masha Allah, to Allah ta'ala ya taimaka.
Amin.
Idan kika gama masters din akwai yiwuwar dorawa ne?
Insha Allah.
To sai mu ce Dakta Wanci.
Ko?
Eh mana. Na san baki abin da na so ki karkare da shi, matsayi na san a wannan ɓangare na wannan ƙungiya na wanda an gayyace ni taron ku kuma na je a local government ɗinku na Kura ko?
Eh.
Kamar akwai shugabanci da kike yi ko?
Wannan me yake da suna ne, akwai wani abu da ake ce masa Nisa'us Sunna.
Nisa'us Sunna.
Eh, a nan Kano State din Najeriya akwai ta. To a nan Kano State, Amiran Kano ta State ɗin nan shine Malama Zainab Ja'far. Ita ce Amiran Kano. So to kuma kowane local government akwai wakilci.
Wakilci.
Kowane local government ɗin nan ba?
Eh.
To ina wakilcin namu na Kura insha Allah.
To masha Allah, to Allah ya taya riko ya taimaka.
Ta je ta rantsar da mu a wani gari mai suna Tudun Wada, da mu da Tudun Wada da Sumaila da Bebeji da kuma Kiru. Mun haɗa a Tudun Wada aka yi swearing in ɗin mu a gurin.
Ki ce dai ke tun daga wannan lokaci ba a zauna ba.
A ba zama, Malam Azu, ba zama.
To ai watakila ta nan ma ki karkare da jan hankali ga su al'umma, ya kasance fa kar ka saki a ce kuma ka mutu ba kai wani abu wanda zai kasance wani abun alkhairi ba, ko da ko guda ɗaya ne.
Ai haka ma Allah ya faɗa. Allah ce ba innaka man tudkhila nara faqad akazaitahu wa ma lizalimina min ansar.
Haka.
Allah ya ce duk wanda ya duniya ya rayu ije gare ne koma ga Allah bai yi abin da zan saka shi aljanna ba, ya zama asararre.
Subhanallah.
Eh.
To Allah ya fitar da mu daga cikin irin waɗannan.
Amin, amin, amin.
Me za ki karkare da shi?
To, Malam Azu, ina yi wa kowa fatan alkhairi.
Masha Allah.
Masoyana da kuma fatan alkhairi ga wannan gidan rediyo mai albarka.
Masha Allah.
Da kuma dukkan al'ummar musulmi ne musu fatan alkhairi, kuma da fatan sun yi azumi lafiya. Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu ga cin tun bayi.
Amin.
Allah kuma ya yafe mana zunubanmu ba dan halin mu ba.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da kiyama, Allah ya mana sutura da'ima.
Amin. Muna godiya sosai, muna godiya sosai, sai mun ƙara haɗuwa nan gaba. Buhari.
Na'am, Ma'azu.
Kaji ita wannan baiwar Allah.
Sosai.
Kaji ta ashe bata zauna ba.
A ina.
Ta zama to mace mai kamar maza kenan.
Kwarai kuwa, ai ba zama.
To kuma kaga haƙurin ne dai.
Sosai, shi ya janyo hakan.
Me za mu je ne?
To ai bari mu ƙara tuna saboda masu sauraro muhimmancin haƙurin.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To masha Allah, masu sauraro, kuna sauraron shirin Duniya Labari na musamman kenan daga nan gidan rediyon da laifin Muryar Zamani tare da Mu'azu Musa Ibrahim da kuma Buhari, bari mu je a gurguje mu ji, na ga ana ta kira ana fama.
Buhari Isa. To mu dan ba masu
Nambar dai 080 layin mata 08066200885, sai kuma layin maza 08090420885. Bari mu fara da layin mata. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, da wa muke magana? Lafiya lau, na gajiya.
Lafiya kalau.
To da wa muke magana da lafiyan shirin Duniya Labari na musamman?
Abdulbashir Abdullahi Gaya.
To Malama Hafsat, akwai wani abu da aka ji ne ake so a karas?
Wallahi na ji.
Eh, me kika ɗauka?
Ƙara mata hazaƙa.
Amin, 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 amin. Muna godiya.
Allah azata mata.
Zuri'a ko?
Eh.
To masha Allah, to muna godiya sosai, Malama Hafsat, eh, mun gode. Lokacin ne ashe mun cinye lokacin Buhari ba mu sani ba.
Sosai, ai sai daga baya na
Ka san ai abu ne akwai motsa jiki ai.
Saman labarin nan na ci gaban da aka ƙara samu.
Ai an samu ci gaba.
Sosai.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da barka. Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, Adam Muhammad Ma'azu Mai Rai.
To Malam Adam, muna tare da kai, me za a faɗa a cikin shirin?
Gaskiya, yadda ake.
Haka. Eh. Amin, amin. Muna godiya sosai Malam Adam, duk da dai kusan network din yayi mana ya ɗan yi tutsu ko? Amma dai na sake ɗauka a layin mazan saboda wata. Wa alaika salam, barka da wannan lokaci.
To Ma'azu Musa Ibrahim tare da Buhari, barkan ku da safiya.
Barka dai. Ta ware ne ko?
Eh, na'am.
To warware mana.
To ai Ma'azu, wannan bayan Allah ko zan iya ta fara warware abubuwa gaskiya kuma alhamdulillah, kamar ita haka da Buhari ya sa kamar wata matashiya ce wacce yake za ta tashi mu al'umma gaskiya ga a kamar ɓangaren haƙuri. Kamar haƙuri zai taka rawa gaskiya ɓangaren wannan labari nata.
Gaskiya ne.
Kuma gaskiya a Ma'azu, kamar duk wanda ya haƙuri a rayuwa, to in Allah ya za a ƙarshe
Haka. Ya samu ci gaba.
Nan dai gaskiya na bahaushe zaka ce mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa. To wani ma da ruwan sanyi zai dafa ya sha roman nasa.
Gaskiya.
Dai shine ya zama da cewar abubuwan karuwa a cikin wannan labari ya yi amfani da su ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Allah ya rubuta shi lafiya.
Muna godiya sosai da sosai. Buhari.
Na'am.
Mun cinye lokacin.
Lalle.
Sai gobe kuma insha Allah, gobe ma za ku ji mu.
To, Allah Insha Allah za a fara.
Za mu shiga taskar. Za mu shiga taskar mu ƙara lalubo muku.
To shikenan.
Mu ji wane za mu tawo muku da shi a goben insha Allah.
To Allah ya kai.
Ban sani ba ko za mu samu liman.
Eh, Ya faɗo ma a rai ba.
Ka tuna liman.
Eh, ka ga shi ba dan gwagwarmaya.
Dan gwagwarmaya ne.
Eh, lalle da za a same shi gaskiya abin.
Mu ji limamin Juma'a.
Eh, ina aka kwana ba.
Eh, ina aka kwana, shi ma kuma gwagwarmayar aka sha har aka zo aka zama limamin Juma'a din.
Sosai.
In ka ji gwagwarmayar da aka sha, to kai ma watakila sai kai ƙoƙari ka ga ka bi.
Kwana a ƙarƙashin gada.
A ƙarƙashin gada.
Eh, ta Kabuga ko?
Ta Kabuga, gadar Kabuga. Mutumin da ya je kwari dako ma, dako ma aka ce ai sai ya zo, ba ma za a bashi ba sai ya zo da wani, shi ko bai san kowa ba, ka tuna ai ya je Yan Katako Ƙofar Ruwa.
Sosai.
To Yan Katako nan ne ya samu garanto.
Sosai.
Ka san abu ya ya tsada, ba kowane ne zai ɗauke ka kawai ka zama dan dako ba tare da ya san ka ba.
Ina. Kwarai kuwa.
To Allah ya sa mu dace.
To Allahumma.
Goban za mu bibiye shi mu ji ko za mu same shi. Kun san idan in za mu shigo muka raba ɗaya biyu ne. Idan ba wancan sai mu wo Mu taɓo wancan.
Gaskiya. Dama akwai plan A da plan B.
Gaskiya ne, to Allah ya sa mu dace. Bari.
To Ma'azu, sai mu bakar masu sauraro. Wassalamu
To masu sauraro, ni ma ƙarshe zan bar ku da Buharin ne da kuma Hankakis.
Hankakes mai mota wacce yanzu an daina shiga. A madadin daukacin dukkanin masu sauraro din da shugaban tashar Ahmad Garzaliya ko sai shugabar sashen shirye-shirye Asma'u Sadiq, a madadin Buhari Isa da muka gabatar da shirin da shi, Mu'az Musa Ibrahim nake cewa sai gobe idan Allah kai mu za mu sake haɗewa da ku a cikin shiri na musamman, wato shirin Duniya Labari na taya ku shagulgulan sallah. Sai an ji ku.